One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Wata sabuwa. Yahaya Y America ya ce bai tuba ba duk da hukuncin da 'yan uwansa suka yi masa. Ɗan TikTok ɗin nan Yahaya Y America ya sake fitar da wasu fayafayen bidiyo inda yake iƙirarin cewa bai tuba daga yin bidiyo na kai tsaye ba a kafar ta TikTok. A makon da ya gabata ne dai wasu fayafayen bidiyo suka karaɗe kafafen sadarwa, inda aka nuna 'yan uwan Y America suna masa hukunci sakamakon salon batsa da kuma rashin kunya da yake yi a TikTok. A bidiyon, an nuna 'yan uwan Y America suna ɗaukansa, inda suka kuma tirsasa shi da ya fito ya shaidawa mabiyansa cewa ya daina yin bidiyo a TikTok, lamarin da ya jawo yabo da akasin haka a cikin al'umma. Sai dai kuma, a wasu fayafayen bidiyo da suka fara fitowa daga jiya Alhamis, an hangi Y America sanye da wata hula mai takunkumi, yana iƙirarin cewa bai tuba ba, kuma ba zai daina yin abin da ya saba ba. A bidiyo, an ga mutumin da ke cikin bidiyon wanda ya bayyana kansa a matsayin Y America na cewa shi 'yan uwan nasa ma cutarsa suka yi. Ya ce akwai babban yayansa ya karɓe masa katin cirar kuɗi na ATM, ya cire masa naira 250,000 da nufin zai yi masa wani taimako kuma bai yi masa ba, inda ya ƙara da cewa yayan nasa ya kuma ƙwace masa fasfo ɗinsa na tafiye-tafiye. Haka zalika a bidiyon Y America ya ƙaryata iƙirarin da 'yan uwan nasa suka yi ma cewa yana ɗauke da cutar ƙanjamau, inda ya shaida wa mabiyansa cewa ni lafiyayye ne, ba ni da wata cuta. Na gano cewa wasu sun buɗe shafukan TikTok da sunana, to in dai babu lambata da na rubuta, to ba shafina ba ne, ina nan tafe zan dawo. Su 'yan uwan nawa ne suke mini taimako. Shi babban yayan nawa me ya taɓa bani? Misali ma ya karɓe ATM ɗina ya cire naira 250,000 da niyyar zai kula da ni, amma har yanzu shiru. Kai Haruna, ka karɓe min fasfo ɗina da zan yi tafiya da shi na hau jirgi, har yanzu baka dawo min da shi ba, ina nan dawowa, ya shaida wa mabiyansa. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Na ga ya san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.